Bismillahir Rahmanir Rahim. So da sha'awa kashi na 12. Da sauri ta saki hannun Ramadan ta rungume Raihana cikin fara'a ta ce, "Anti Raihana, ina son ku wallahi, duk da ban san Hamma Sani ba, ina son shi a raina." Gaba ɗaya haka suka cika da tsantsar farin ciki da murna. Nafisat kuwa ta bushe a tsaye. Abdul kuwa barista Lawal ya ce a daka shi har sai ya faɗi wanda ya sace ta, tunda shi ya ce ba shi ya kawo ta garin Kaduna ba. Cikin azaba da daɗaɗi Abdul ya ce, "Wallahi ni ba sato ta ne ba. Dan uwana ne ya sato ta, shi ya kawo ta gidanmu, sannan ban san ina ya samo ta ba, ya ce dai matarsa ce, kuma wallahi zai kashe ni in ban maida ta gida ba. Ku yi haƙuri, zan kira shi zai zo." Cikin tsawa Kaftin Garba ya ce, "Maza kira shi." Jiki na rawa ya zaro wayarsa da ke cikin aljihun wandonsa. Ya kira Janaral, wanda a lokacin ya fito ofis nashi kenan zai koma cikin Kaduna. Kamar ba zai amsa kiran ba, sai kuma ya ɗan zaro wayar aljihun yunifom ɗin nasa. Yana Abdul ne yake kiransa, ya ɗan yi mamaki, sai kuma ya ɗaga kiran tare da cewa, "Uhum." Shi kuwa Abdul cikin kuka da tsoro ya ce, "Hamma Aliyu, za su kashe ni, sun kama ni sun ƙwace Minal, wai ‘yarsu ce, sun sace ta. Hamma Aliyu, ka zo kar su kashe ni su kashe Minal." Cikin tsananin fushi da hasala ya ce, "Kai banza, kaman bayani su waye ne, kuma a ina suke, a ina suka samu Minal ɗin, yanzu kuma kuna ina? Banza, ka yi min bayani." Cikin tsoro ya yi wa Janaral bayani da kwatancen gidan. Su kuwa Kaftin Garba tuni sun cika gidan da sojoji da 'yan sanda. Suna shirin cin uban wannan Hamma Aliyu da Abdul ke kira. Shi kuwa Janaral cikin zafi da fushi ya kalli yaran shi da ke bin shi a baya. Ya ce, "Tafiya Kaduna zamu, ku fito da sauri." Bin shi a baya suka yi cikin gudu suka shishiga motocin nasu, sannan suka nufi cikin Kaduna. Shi kam Janaral gaba ɗaya a hatsale yake, hakan yasa ya gane kwatancen Abdul, amma sam bai tuno da cewar wannan gidan da aka yi mashi kwatancen ɗin gidan su Kaftin Sani bane, har suka shiga cikin gidan. Daidai lokacin Kaftin Sani kuma ya fito harabar gidan. A daidai lokacin kuma Janaral Aliyu Abubakar Rumo ya buɗe motarsa cikin cikar haiba da sura ya fito. Tsayuwar motar tasa ce ta ja hankalin mutanen gurin baki ɗaya. Ramadan da Raihana kam wani irin farin ciki ne mara adadi ya rufe su. Yayin da Ami kuwa tuni ta zuba mai ido, fuska cike da ƙwalla sai ƙirjinta da ke harba. Hajiya Aisha kuwa mahaifiyar Minar, Ummi kenan. Ganin Aliyu ya razana ta, ya cika mata zuciya da zulumi, dan tun da yake zuwa ba su taɓa haɗuwa ba. Ido ta zuba mai tana kallon ƙwayar idanunsa daidai lokacin da ya fito ya tsaya fuska a murtuke. Shi ko Abdul yana ganin sa ya miƙe cikin wahala ya nufe shi tare da cewa, "Hamma Aliyu, za su kashe ni, za su tafi da Minal." Alhaji Ibrahim kuwa ido ya zuba wa Aliyu cikin mamaki tare da cewa, "Kana nufin shine ya sace min 'yar tawa?" Shi kuwa Barista Lawal cikin tsantsar hasala ya kalli tarin sojojin da ke gabansu ya ce, "Maza ku juya ku canza wa wannan ɗan banzan kamanni, ku sumar min da shi. A sume nake son ku fita da shi daga cikin gidan nan." Juyawa ya kuma yi a hatsale ya kalli Kaftin Sani da yake tsaye cikin kullewar kai da cushewar tunani. Ya zama tamkar wani soko. Ido yake bin Minar da Raihana yana zaro ido waje. Shi bai ma lura da ogan shi da ke tsaye ba cikin murtuke fuska. Tsawa barista ya buga mai cikin takaici ya ce, "Kai Sani, tsayuwa kai, yanzu nake so ku koya wancan hankali." Su kuwa sauran zugar sojojin da 'yan sandan gaba ɗaya cikin zafin nama da hatsala suka nufi inda Janaral yake tsaye. Ya harɗe hannayen shi a ƙirji ya koma ya jingina da cikin motarsa tare da harɗe kafafunsa ya coge cikin isa. Shi kam Abba shiru kawai yana kallon yadda sojojin suka nufi Janaral ɗin da gudu. Shi kuwa barista Lawal cikin fushi yake ba su umarnin su buge shi sai sun sumar da shi. Su kuwa sojojin da suka zo da Janaral sun san duk masu nufo kansu ɗin yaran Janaral ɗin ne. Ita kuwa Ami hannu ta sanya ta dafe ƙirjinta, fuska cike da ƙwalla. Gaba ɗaya jikinta na rawa. Shi ko Ramadan wurin Janaral ɗin shi ma ya nufa. Raihana kuwa Ami ta matso cikin rawar murya ta ce, "Ami, kin gan shi ko? Kin ga Hamma Haidar ɗinki ko?" Ita kuwa Minar gaban Amin umminta ta koma tana kallon yadda ummin ke juya kai tare da kaduwa. Gaba ɗaya sojojin suna zuwa gaban shi suka yi wani irin tsayuwa a tare cikin mugun tsoro, suka ɗaɗɗaga hannu suka sara mashi tare da buga kafafunsa a ƙasa. Ji kake rib rib suna "Yes sir." Mamaki ne ya rufe barista ganin duk sun je suna sara mashi. Sun kame kam sun tsaya a gabansa. Cikin yanayin suna jira ya ba su umarni su aikata. Shi kuwa Kaftin Sani da Kaftin Garba sai ido suka tsira wa juna cikin tsoro. Barista kuwa ganin Sani na tsaye gim ya sa shi hatsala cikin fushi. Ya juya gun Sani da Garba ya ce, "Wai shi waye shi da ku sojoji ba za ku yi aikin ku akan shi ba, ko shi ya fi ƙarfin doka? Shine fa ya sace Amina. Shi waye a ƙasar nan?" Cikin yin ƙasa da murya Garba ya ce, "Shine Brigadier General Aliyu Abubakar Umar Rumo, soja mai kula da rundunar sojojin na ƙasa baki ɗaya." Tsaki barista ya ja cikin takaici ya ce, "Wannan mai halin sace 'ya'yan mutane shine wai aka bawa wakilcin tsaron wannan ƙasa tamu? An ba shi dama aikata ɓarna son ransa. Yaro ne aka ɗauki wannan matsayi aka bashi, ba dole ya mai da mata abin da ya ga dama ba."
Tunda ya samu dama, ga ƙuruciya, ga matsayi, ga kuɗi, ga kyau, ga rashin mafaɗi. Don wannan da ganin shi zai yi taurin kai da izza. Shi kam Sani baki ya sake cikin mamaki da rashin ganewa. Ya ce, "Daddy, Janaral me ya yi maku?" Cikin tsawa barista ya ce, "Shi ne ya sace Amina ‘yar uwarka, banza mara tunani. Kana tare da shi baka san ya sace ma ‘yar uwa ba." Ido ya sake fiddawa cikin ruɗu ya ce, "Daddy, ina Aminan take?" Zuwa yanzu barista ya gama hatsala. Cikin fushi ya yarfa wa ɗan shi Kaftin Sani wani irin gigitaccen mari tare da janyo hannayensa fi har zuwa gaban Minal da ke tsaye gaban Ummi. Cikin nuna Minal ɗin Daddy ya ce, "Sani, ga Aminan nan, ga ta nan, ita ce Aminar, ita ce ‘yar uwarka da muke ta nema, ita ce ‘yar ɗan uwana Ibrahim wacce take Gyambu Mambila." Kai Kaftin Sani ya rinka juyawa cikin zama wani irin soko. Ya ce, "Daddy, wannan ita ce Amina ‘yar uwata?" Kai Daddy ya gyaɗa mai tare da kallon Minar wacce ta tsira wa Sani da Daddyn ido, fuska cike da alamun tambaya. Shigo barista cikin kula ya ce, "Amina, ga ɗan uwanki Sani, wannan shine Hamma Sanin naki." Ido suka tsira wa juna cikin mamaki. Shigo Sani tsoro da firgicin me zai faru a nan gaba kaɗan. Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke, ido cike firgici, baki na rawa ya ce mai, "Daddy, kenan Amina ita ce baddun baffa, sannan ita ce Minar matar ogana Janar Aliyu Abubakar Umar Rumo? Daddy, ya aka yi haka ta kasance? Ina mafita? Sannan kuma Amina ta ce matar Hamma Jabir na? Daddy, ya aka yi haka ta kasance? Ina mafita? Sannan kuma Amina ita ce matar Hamma Jabir na? Daddy, kaina ya kulle, na rasa tunani na, kamun bayani." Ido Daddy ya tsira mai cikin jin haushi dan nasa ya ce, "Sani, kana nufin dama ka san inda Amina take har kana cewa matar oganka ne?" Kai ya gyaɗa tare da cewa, "Eh Daddy, na santa, muna tare da ita tun da aka ɗaura aurenta da Janaral." A tsale Daddy ya rinka ya rafa wa Kaftin Sani maruka masu zafi da gigitarwa har sai da hankalin mutanen wurin kaf ya dawo gare su. Sannan barista ya ce, "Ashe baka da imani? Ɗan uwana da taka yar uwar da ɗan uwanka, kana sane Ibrahim har ciwon zuciya ya kama shi sakamakon ɓatan wannan yarinyar, sannan kana ganin halin da ɗan uwanka ke ciki, amma wai kana ce min kuna tare wuri ɗaya, ka bar mu cikin ruɗu, har kuma kana ce min matar oganka ce ita? Waye aura masa ita? Su waye masu aurar da ita a duniyar nan bayan mu? Ya sato yarinya ya zo yana cewa matarsa ce?" Dafe fuska ya cikin rawar murya ya ce, "Daddy, ka manta ni ban san Amina ba? Ban taba zuwa garin da take ba, kuma ko pictures ɗinta tun na yarinta ma shi na sani." Mari Daddy ya kuma watsa mishi cikin nuna shi da yatsa ya ce, "Kalli fuskar Raihana, ka kalli fuskar Amina, ko makaho in ya shafa ya san yan uwa ne, amma da yake kai kifaffen mutum ne mai karamar basira, ka kasa gano haka. Sannan in ma baka gane da kamanninsu ba, ina pictures ɗin Amina da aka baku don nemo ta? Su ma duk basu ganar da kai ita ce ba?" Kai ya ci gaba da juyawa tare da cewa, "Daddy, wallahi tallahi ban taba lura da kamannin Raihana da Amina ba sai yanzu da ka faɗa. Batun pictures ɗinta kuma, wallahi tallahi Daddy, ban kalli pictures ɗin ba, dan muna fita na bawa General su a hannunsa, kuma shi ma wallahi bai gansu ba, dan a hannun Kaftin Garba ya danka hotuna." Alhaji Ibrahim ne ya riƙe hannun barista sanda ya ɗaga hannu zai kuma yarfa wa Sani mari. Cikin damuwa da kullewar kai ya ce, "Yaya Lawan, bar shi haka, wannan magana akwai rikici a cikinta, dole mu bar shi ya mana bayani a hankali." Ita kan Minar sai ido take zarewa cikin mamaki. Ami kuwa kuka kawai take jin wani rikicin da ya haɗe da ɗanta da 'yar ɗan uwanta. Ido take rumtsewa jin mugayen furucin da yayanta Lawal ke yi wa ɗan nata, sai kuka take tare da shesheka. Raihana na share mata kwalla, ita ma fuskarta cike da hawaye. Ita kuwa Ummi mahaifiyar Minar kuka take yi tare da nuna General tana, "Wayyo innata, ina kike? Ki zo ki ga wata fuska mai cike da kamannin fuskar da kike begen gani tsawon shekaru." Ami kuwa zuwa yanzu ta durƙusa har ƙasa tana fidda sautin kuka mai cike da ƙunar rai. Shi kuwa Janaral cikin tsuke fuska ya ɗaga hannu tare da yi wa zugar sojojin alama su ba shi hanya. A take suka yi layi tare da sara mashi. Taku ɗaya zuwa biyu ya ci karo da Ramadan da ke nufo shi cikin tsuke fuska. Ya taɓe baki tare da ci gaba da tafiya. Shi kuwa Ramadan bin shi a baya cikin sanyi kamar raɗa yake cewa, "Hamma Haidar, ni ɗan uwanka ne, ni jininka ne. Kalli can, ga can mahaifiyarmu da ‘yar uwarmu Raihana. Hamma Haidar, ina mahaifinmu? Hamma Haidar, ni da Raihana muna begen mahaifinmu." Shiru ya cikin son ya ji abin da yaron ke faɗa da kyau, don bai ji shi da kyau ba. Shi kuwa Ramadan matso shi cikin sanyi zai yi magana kenan. Ita kuwa Minar ta jiyo gare su cikin mamaki ta nufo gaban Janaral cikin ɗan ɗaga murya ta ce, "Hamma Haidar, ka zo?" Ido kawai ya tsira mata cikin mutuwar jiki don kamannin Raihana da Minar ɗin ga maganganun wannan yaron da suke tsananin kama da shi. Tana isa inda yake, hannu ta kamo cikin hafi ta ce, Hamma Haidar, zo, zo ka ga mamana da babana, ga zuriyata baki ɗaya. Hamma Haidar, ashe Kaftin Sani yayana ne, dan uwana ne shi, shine Hamma Sani na, kanan Hamma Jabir ɗina, ga can gwaggona, kanwar mahaifina, ga yayan Ramadan da Anti Raihana. Sai Alhaji Ibrahim da Barista kam da Hajiya Amina bin su da ido suke cike da mamaki. Dai lokacin Dr. Jabir ya yi wa harabar gidan daren mikiya, cikin wani irin yanayi ya yi fakin. Marfin motar ya buɗe tare da fita da sauri, tun kafin ya ƙarasa fitowa yake kiran Minal yana, "Bodina, ina kike, ina kike? Ban ganki ba Bodina. Hamma Jabir naki ne ke kiranki." Gaba ɗaya hankalinsu ya koma kansa, ita kuwa Minal cikin tsananin hafi ta sake hannun Aliyu tare da yin tsalle da gudu ta nufi inda Dr. Jabir yake. Tana zuwa ta miƙa mishi hannu, shi ma hannun ya miƙa mata. Tafin hannunsu suka haɗe guri guda. Dr. Jabir ɗin ya sa yatsunsa ya rumtse nata da ƙarfi. Lokaci ɗaya kuma suka yi. Shi kuwa Janaral idonsa ya rumtse da ƙarfi, sai ya kuma buɗe idon nasa ya tsira wa Minal da Dr. Jabir ɗin ido. Shi kuwa Dr. Jabir jawo hannun Minal ya suka ɗan sunkuyo, sai ya sa hannun shi ya ɗan ja ƙafar wandonsa ya ɗan naɗe tare da cire takalmin ƙafar. Ita ma cire takalmin ta, sannan ta ɗan janye siket ɗinta sama kaɗan ta riƙe da hannu ɗaya. Matsota Dr. Jabir ya kuma yi tare da manna ƙafarsa da tata ƙafar, suka daidaita yatsun ƙafafunsu. Hannunta da yake cikin nasa ya ƙara rumtsewa tare da jiyowa suka kalli juna. Murmushi yayi cikin wasa da kulawa da yanayin da suka saba. Duk ran da suka haɗu sai sun yi haka, sannan su naɗe ƙafa ɗaya ɗaya sama kaɗan, sai su ɗan yi taku biyu zuwa uku cikin sigar wasa da shaƙuwa. Ita ma murmushin ta tare da cewa, "Hamma Jabir, in ka faɗi sweet leda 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 zaka siyo ma." Kai ya gyaɗa mata, sannan cikin wasa suka ɗaga kafafun nasu a tare suka yi taku ɗaya, a na biyu suka dare tare da sauƙi ajiyar zuciya. Sai kuma ya jiyo gare ta ya miƙa mata hannu, suka tafa tare da yin murmushi. Wannan ita ce ɗabi'ar Dr. Jabir, ko in ce al'ada, matuƙar suka haɗu sai sun yi wannan abin. Dan Dakta tukuru yake biye wa Minal, ya zama kamar abokin wasanta na yarinta. Suna yin hakan sai ta kuma jawo hannun shi da ƙarfi har kamar zai faɗo kanta. Cikin tura baki da salon wasa ta ce, "Zo na Hamma Jabir, zo mu je ku gaisa da Hamma Haidar." Dariya dakta ya tare da cewa, "Wayyo baddin baffa, kin yi ƙarfi har zaki kada hammanki a ƙasa." Sai kuma ya kalle ta da take jansa tana ta dariya har tumful ɗinta da ke tsakiyar ɗan gemunta yana lotsewa. Kallonta da dakta ya cikin kula da tsantsar farin ciki ya ce, "Har wani Hamma Haidar kika samu bayan mu duk ba mu ishe ki bane?" Ita dai jan shi take yi har zuwa gaban Janaral wanda ke tsaye tamkar an dasa shi, ko ido ya kasa kiftawa. Mamaki cike a ransa, ashe dama Minal tana dariya haka? Ashe tana da surutu? Ashe ita mai faram-faram ce? Kenan shine ya maida ta shiru-shiru. Kenan shine ya cika suyar da ita tsoro ta zama koyaushe a firgice take. Su barista kuwa da Abba ido suka zuba wa Janaral da Ramadan da ke tsaye gefen shi, kamar su ta ƙara fitowa ras. Shi kuwa Dr. Jabir yana zuwa cikin hafi da yanayin godiya da jinjina. Ya mika wa Janaral hannu suka gaisa. Shi a zatansa Janaral ne ya gano mishi Minal ɗin. Shi kuwa Aliyu hannun kawai ya bashi, cikin sarƙewar jiki yake bin shi da kallo. Yana sauraron abin da dakta yake faɗi. "A gaskiya Janaral Aliyu, bani da bakin yi maka godiya ko nuna farin ciki na a gare ka. Babu abin da zan ce da kai sai dai in ce jazakallah bil janna. Na gode ka gano min matata farin ciki na." Ido ya kuma fitarwa waje, baki cikin sanyi ya ce, "Matarka? Matarka kuma?" Hannun Minal Dr. Jabir ya kuma jawowa cikin yanayin farin ciki ya ce, "Eh, matata ce kuma ƙanwata ce, jini na ce ita, kuma tuntuni an ɗaura mana aure da ita." Cikin murtuke fuska da ɓacin rai, ai shi a ganinsa wannan ma ai rashin hankali ne, tunda dai shi ya san Minal aurenta aka ɗaura mai, kuma mahaifinta ne ya aura mai ita, kuma a can Taraba cikin dajin Gembu Mambila, iyayenta Fulanin daji masu kiwon shanu ma mazauna cikin riga. Sannan ya kuma za a ce wai ga wasu sabbin iyaye wai nata ne? Me ya haɗa Taraba da Kaduna? Me ya haɗa Babarbare da Bafulatani? Tunda ya san Alhaji Ibrahim su bare bare ne. Tsaki ya ja da tuna waɗannan abubuwan. Cikin tsawa da hatsala ya ce, "Kai Kaftin Sani, zo nan." Shi ko Kaftin Sani ido kawai ya zaro, don tabbas ya san ya shiga tsaka mai wuya. Sannan duk ta inda ya motsa shine shi. Shi kuwa ya san lalle an yi aure kan aure. Cikin bin umarni ya matso inda Janaral ɗin ke tsaye. Ya coge sai kada yar karamar bindigar sa yake yi. Ita kuwa Ummi jin sautin muryar Janaral ya ƙara tsananta bugawar zuciyarta. Tana tuno wani sautin murya irin na Janaral sak, hawaye ne ya ƙara wanke fuskarta, tuno tun tana ƙarama rabanta da jin wannan muryar. Ami kuwa cikin kuka ta ɗago fuskarta tana kallon fuskar ɗan nata. Cikin kuka ta riƙo hannun Raihanan tare da cewa, "Raihana, Kalli fuskar ɗan uwanku, ji muryarsa, kalle shi da kyau Raihana, don komai nashi na mahaifinku ne, babu abin da ya raba shi da abbanku. Farin shi, tsawon shi, fuskarsa, muryarsa, gashi kanshi sajen shi, fushinsa ma, komai nashi na mahaifinmu ne. Ido Raihana ta zuba mishi cikin kuka, ta ce, "Ami kenan, Ramadan ma da abbanmu yake kama?" Kai ta gyaɗa mata cikin kukan. Shi kuwa Janaral Kaftin Sani na zuwa gabansa, ya juya cikin faɗa ya kalli Kaftin Garba da muryar bada umarni ya ce, "Kai, Kaftin Garba, maza kwashi waɗannan zugar sojojin da ka kwaso ka yi waje da su." "Yes sir," Kaftin Garba ya ce tare da juyawa ya kalli sojojin ya ce, "Ku shiga mu tafi." Shi kuwa Kaftin Sani kai kawai ya sunkuyar cikin goga kafarsa a ƙasa. Shi kuwa dakta ido ya tsira wa Janaral, ganin yadda ya murtuke duk annurin fuskarsa ya ɓace. Sannan ga Minal da ya gani ta wani sha jinin jikinta, ta nutsu a gabansa tana wasa da yatsunta. A ɗaya gefen kuma hankalin shi ya tafi kan aminsa, gwaggwansa, ƙanwar dadinsa kenan. Can kuma ga Ummi da ke kuka tana kallon fuskar Janaral ɗin. Shi kuwa Janaral lips ɗinsa na ƙasa ya kamo ya matse lokacin da ya ga sojojin duk sun tafi, sai shi da Abdul, sai mutanen gida. Cikin tsuke fuska ya kalli Kaftin Sani da ya ƙasa da kansa, har ya ɓace ya ce, "Kaftin." Shiru Sani dan a wannan yanayin fuskar Janaral yana bashi tsoro. Shi kuwa Janaral jin bai amsa mishi ba, ya hatsala shi cikin zafi, ya ware hannun shi ya zabga mishi wani gigitaccen mari. Cikin zafin marin kaftin ɗin ya ɗaga kai, murya ɗan sake ce, "Na'am." Minal ya nuna tare da cewa, "Wannan wace ce a gare ka? Kuma me haɗinta da zuriyar ku? Me ya haɗa ta da yayanka Dr. Jabir? A sani na dai ku musulmai ne, ni kuma musulmi ne. Amma ka ji dakta yana cewa Minal matarsa ce. Me ya haɗa Taraba da Kaduna? Me ya mai da matata matar Dr. Jabir?" Shi kam Kaftin Sani ya rasa bakin magana, sai kai kawai yake juyawa. Hakan ya ƙara hatsala Janaral, ya sa shi ya rinka zuba mashi marika yana, "Ina magana kana ji na? Ka yi shiru ko? Ko wani munafurcin ka koyo ne?" Barista Laura kuwa da shi da Abba da sauri suka zo. Abba ne ya kamo Kaftin Sani, shi ko barista cikin fushi da ɓacin rai ya ce, "Kai wani irin tantirin ne? Da me kake gadara da zaka zo har gidan da ka sace musu yarsu, sannan kana dukan ɗan gida? Shin matsayin hauka ne dan kai Janaral ne sai ka taka wanda kake so don rashin tarbiyya? To ka sani da barista Laura kake ja, ba sai na gaya maka ba. Duk mara ƙasar nan tsoro yake a haɗa shari'arsa da ni, bare kai da na kama ka dumu-dumu ka sace min ƴar ɗan uwana." Daga nan cikin ɓacin rai Abban ya jawo hannun Minal tare da nuna ta ya ce, "Janaral Aliyu, wannan ƴata ce, ni ne ubanta mahaifi." Sai kuma ya juya ya nuna Ummi tare da ci gaba da cewa, "Ga can mahaifiyarta, inda ka je ka sace min ƴata kuwa gidan kakanninta ne, mahaifan Aisha." Cikin fushin ya bawa Janaral labarin yadda ya auri Aisha da kuma sanadin zaman Minal a can. Sannan ya ƙara shi maganar da cewa, "Kuma na aura wa Jabir ita, yanzu a matsayin matarsa take." Kai Janaral ya riƙa juyawa tare da bugawa Kaftin Sani tsawa ya ce, "Kai Sani, Minal wace ce a gare ni?" Sannan ya kamo hannun Minal ɗin ya fisgo ta kusa da shi, cikin tsawa ya ce, "Minal, Minal dai matata ce, kuma matar auren sunna, aure na halal, kuma da waliyinta wanda shine madadin uba a gare ta, kuma aure ne da aka ɗaura da shaidu, kuma ga Sani wanda ya kasance ɗaya daga cikin manyan shaidun. Batun yarku ce jikar Baffa ce, ni duk ban san da wannan zancen ba. Dan amanar ta aka bani, Baffa ya bani amanar ta cikin ƙarfin gwiwa da yaƙinin zan riƙe amanar, shi yasa ya aura min ita." Kaftin Sani ya kuma fisgowa cikin hatsala ya ce, "Shin Sani, kurma ka zama ne? Ko ka manta lokacin da ka miƙa kuɗin sadakin Minal da hannunka?" Kai kaftin ya rinka juyawa cikin sanyi ya kalli Janaral ya ce, "Kai haƙuri oga, tabbas ban manta ba, tabbas lillahi na shaida kan aurenka da Minal." Sai kuma ya juya kan gun dadinsa tare da kallon abban Minal ɗin ya ce, "Daddy, ku yi haƙuri, wallahi tabbas Janaral ba sace Minal ba, aura masa ita Baffa, kuma aure na sunna bisa koyarwa annabinmu. Daddy, ku ne kuka yi kuskure, ku ne kuka ɗaura aure akan aure. Daddy, Janaral Aliyu ba mutumin banza ba ne kamar yadda kuke zatonsa. Daddy, ka tuna alkaran Janaral a kaina? Daddy, ka san Janaral mai mutunci ne a gare ni." Shiru kaftin ya tare da tsirawa iyayen nasa ido cikin fahimtarwa, amma ina, sun yi nisa ba za su gane ba.
Shi ko Dr. Jabir cikin tafasar zuciya ya kamo hannun Minal ya fusgo ta jikinsa cikin tsawa da harzuka ya ce, "Ku ji zancen banza, maganar wofi. Janaral, zai fi ma kyau ka ja motar ka ka bar gidan nan. Dan faɗa kake cikin rashin gaskiya. Dan Boditawa ce, matata ce. In kai a sama ka same ta, ni tun tana yar bebinta nake renanta." Hannun shi ya ɗaura kan ƙahon zuciyarsa tare da ci gaba da cewa, "Minal da kake faɗi ita ce bugun zuciyata. Tun tana ƙarama nake da kwansanta a zuciyata. Ƙanwata ce, matata ce kuma." Dadi ne ya kalli Janar a fusace ya ce, "Ina fatan dai ka san nan ba gidan ubanka ba ne. So don haka ka ɓace min da gani. Yaro babu tarbiyya, an ce ma yarinya yar mace, ka tsaya kana zuba mana rashin kunya." Abba ne ya kalli Janar cikin takaici ya ce, "Aliyu, Minal ‘yata ce, kuma ni ne ubanta. Kuma ni zan aurar da ita, ni ke da haƙƙin zaɓa mata miji." Sannan ya jiyo ya kamo hannun Minal ya riƙe tare da cewa, "'Yata, zo mu tafi." Jan ta suka nufi cikin gida, ita kuwa Minal sai jiyowa ta tana, "Abba, Hamma Haidar bai da lafiya fa. Abba, dan Allah ku kai shi asibiti. Hamma Sani, kai ka san bai da lafiya. Dan Allah ka gaya wa abbansa a kai shi asibiti." Sai kuwa ta juya gun Dr. Jabir da ke bin sa a baya ta ce, "Ayya Hamma Jabir, ka duba Hamma Haidar, wallahi baya da lafiya." Ami kuwa zuwa yanzu sautin kukanta ya cika wurin. Ita kuwa Ummi baki na rawa ta tsaya gaban mijinta da ‘yarta cikin sanyi ta ce, "Wallahi abban Boddi, Aliyu mijin Boddi ne. Tabbas aurenta Baffa ya ɗaura, ku ba abin nan a hankali." A take fuskar Abba ta yi jazar don ɓata rai, a fusace ce, "To, ya sakar min ‘yata, ya je ya rubuta mata takardar sakinta. Yaron da ban san iyayensa ba ne, zan ba shi auren ‘yata? Wa ya san asalinsa, tunda iya sani na ba a gaban iyayensa yake ba?" Da ƙarfi Janaral ya rumtse idanunsa cikin tarin baƙin ciki. Gaba ɗaya ransa ya gama ɓaci da zafin furucin da Alhaji Ibrahim da barista ke mashi. Lips ɗin shi ya ciza cikin tafasar zuciya. Ya juya tare da damƙe hannunsa ya ce, "Ni dai ba shege ba ne, ina da asalina, ina da ubana, kuma ni musulmi ne. Kuma ni ba tantiri ba ne ba, kuma kamar yadda kuke faɗa, kuma ni ba ɓarawo ba ne ba, bare na sace muku ‘yarku. Ga ɗan ku Sani, shi shaida ne a kaina, ba sace ta ne ba. Minal, ke ma kina sani ba sace ki ne ba. Baffa da kansa ya danƙa min hannunki a cikin nawa. Dan Allah, barista, kar ka sake ce min ba ni da asali. Ina da ubana, kuma ya rene ni. Uwata kuwa mutuwa ce ta raba ni da ita." Zuwa yanzu numfashinsa ya fara fuska cikin zafin rai. Ya fusko hannun Abdul, murya na carkewa, ya nuna Abdul tare da cewa, "Ko a nan wurin ina da ɗan uwa, gashi nan ba gidan marayu na raye ba. Kaftin Sani, kai ka san haka." Cikin zafi da cushewar zuciya ya buɗe motarsa tare da sa Abdul a ciki, shi ma ya zagaya ya shiga mazaunin direban. Cikin zafi ya fuske hannunsa da Ramadan ke riƙewa da shi. Yana kuka kamar yaro, cikin kukan yake cewa, "Hamma Haidar, kana da uwa. Mahaifiyarka ba ta rasu ba, tana raye. Hamma Haidar, ba Abdul kaɗai ba ne ɗan uwanka a nan, ni ma ɗan uwanka ne. Ga Rahana ma ‘yar uwarka ce. Hamma Aliyu, ga Ammi ma tana raye. Hamma Haidar, Minal ɗin kanta ‘yar uwarka ce ita ma fa." Ina Janaral tuni ya rufe motar, ya figi motar a guje. Ya yi waje, ƙyar ya rage ya taka mai gadin su gaba ɗaya. Inda idanun shi sun makance, zuciyarsa ta cushe, babu abin da yake cewa sai Amina, Amina Minal, Amina Minal, ita ce ta fara cire ni a halin da nake ciki na rashin ki. Ita ma rashin ki ya jaza min rashin ta. Gudu yake kamar zai tashi sama. Shi kuwa Ramadan ganin Janar ya fita ya sa shi sakin kuka kamar yaro. Cikin kukan ya zo ya durƙusa gaban Abba da Hamma Jabir, sai ya saki wani irin kuka cikin muryar kuka ya ce, "Ami, ki yi haƙuri, ki gafarce ni. Na san abin da zan faɗi zai ɓata miki rai. Yau zan gaya wasu Abba gaskiya." Cikin kukan Ami ta miƙe ta zo gaban su cikin juya kai ta ce, "A'a Ramadan, a'a." Kai ya juya cikin zub da ƙwalla ya ce, "Daddy, kun gani ko? Abba, kalli yadda ‘yar uwarku ke kuka da zub da ƙwalla. Kalli har kamar numfashinta zai yanke. Daddy, shin ka san waye Janaral Aliyu? Abba, Janar Aliyu yayana ne, ɗan Amina ne. Shine ɗanta na faru wanda ta haifa a gidan abbanmu. Shine ɗan da kuka raba shi da uwarsa tun yana ɗan shekara 4 zuwa 5. Gashi da kunnen ku kun ji yana faɗin mahaifiyarsa ta rasu, alhalin gata a gabansa, amma bai gane ta ba. Kun raba uwa da ɗanta. Dan laifin abbanmu ya sake ta." Ami kam sai kawai ta cikin gida tana kuka circircir da hawayenta. Shi kuwa Dr. Jabir cikin ɓacin rai da tarin tausayin Amin nasa ya bi bayanta. Daga nan gaba ɗaya suka shige cikin gida. A babban falon Dr. Jabir ya samu Ami tana zaune kan wansita tana zub da ƙwalla. Yana zuwa gaban ta ya durƙusa cikin tsira mata ido. Ya sa hannun shi ya goge mata ƙwalla, baki na rawa. Ya ce, "Ami, ke ƙanwace ga mahaifina, amma duk wani gata da uwa ke yi wa ɗanta, ke kin yi man shi.
Tabbas ya san kina da wani ɗan mai suna Aliyu. Ami, wai da gaske ne Janaral Aliyu shine ɗan uwana Aliyu da kike faɗa min? Hannun Dr. Jabir ta riƙe, murya na rawa. Ta ce, Jabir, Janaral Aliyu ɗan uwanka ne. Ka tuna fuskarsa, ka kalli fuskar Ramadan. Cikin sanyin jiki Abba da Dadi suka zauna jiki a mace. Abba kam sai juya kai yake. Kaftin Sani kuwa kuka yake kamar ba soja ba. Tamkar yaro ƙarami. Yana juya kai ya kalli Minar ya ce, Haba, ashe Hamma Haidar ɗan uwana ne, jini na ne. Jini na ne shi Minal, ashe ke jinin Hamma Aliyu ne, shi yasa muke yi wa juna wani irin ƙauna. Ashe kula da ƙauna da jana a jiki da Hamma Haidar yake yi, ni ɗan uwansa ne shi ya sanya. Gaban Daɗi ya rarrafa ya je cikin kukan ya ce, Daɗi, Janar Aliyu akan Minal ya kusan nakasa wannan ɗan uwan nasa, duk da su ba sa son shi, amma Janar shi mai son 'yan uwansa ne. Abba, ku ne sanadin sa Janar cikin kaɗaici a rayuwarsa. Kullum sai ya yi kukan rashin mahaifiyarsa. Ashe ku ne kuka maida shi maraya. Kalli ratar da ke tsakanina da Janaral, amma ba tare da ya duba matsayin shi ba, ya ja ni jikinsa. Daɗi, ka san cewa a matakan soja Aliyu yana mataki na 8, ni ko ina mataki na 3 ne. Shi Janaral ne, ni kaftan, amma ya zaɓe ni a matsayin mai kasancewa tare da shi. A haka cikin kuka Kaftin Sani ya ba su labarin tun zuwan su Gembu Membila har abin da ya faru tsakanin Abdul da Minal, har yadda mama ke cusguna wa Janaral ɗin, da yadda ya yi ta lura da Minal da ba ta kariya, har zuwa kan ciwon da yake kwana da shi. Ya ƙara da cewa Janaral ba shi da kowa, ba wanda ya san halin da yake ciki. Ni ma Minal ce ta gaya min, sai kuma lura da shi da nake yi.